Jama'a, barkanmu da warhaka. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ban ba ku amsa a lokacin da ya kamata ba saboda aiki ya mun yawa, amma yanzu musamman na zauna ne wannan bidiyon domin in ba ku amsa akan yadda ake chatting. A gaskiya inda kuke samun matsaloli da yawa wurin da ake yin chatting shine, da farko idan za ka yi chatting mutum, ba ka tsaya ka san wane ne shi, sai dai kawai ka kama kawai ka dinga tura wa mutum ya yi "Assalamu alaikum." Idan ya ansa maka, ka ce, "Waye kai? A ina kake zaune? Kai ina ne, ina ne gidanku? Wani aiki kake yi?" Wani bai da lokacin an samu maka wa'annan tambayoyi. Saboda haka wa'annan shawarwari da zan bayar da yanzu yan kalilan su ne daidai yadda za ka yi chatting a sauwaƙe. Da farko, kamun kai chatting da mutum, yana da kyau ka je profile ɗinsa, ka duba waye shi, me sunansa, dan wani gari ne shi, a ina yake zaune, kuma aikin me yake yi. Idan ma mace ne, ka san waye sunanta, a'a mata aure ce, a'a budurwa ce, ko kuma bazawara ce, duk yana da kyau ka sani. Idan ka tashi za ka yi magana da ita, sai ka gaisa da ita, a ina kwana, an tashi lafiya? Idan kuma ka tura mata salam bata ansa maka ba, ba wai lalle ne a dole dole sai an ansa maka sallama ba. Wayannan ma yana sa wani ya share ka. Idan kana so ka mutum gyara, ka tura masa salam bai amsa maka ba, sai ce maka, "Eh, ya kake?" ko kuma "A ka tashi lafiya?" Sai ka amsa wannan gaisuwa, "Lafiya kalau, ya gida, ya aiki, a kina nan lafiya?" ko kuma "A kana nan lafiya, ka tashi lafiya, ya iyali, lafiya?" Idan chatting ɗinku yayi nisa, sai ka ce mishi, "A ya na maka sallama ɗazu baka amsa min ba?" Saboda baka san wanne mood ne ka same shi a ciki ba da lallai dole dole sai ya amsa maka sallama. Idan kana so ka masa gyara, sai ka ɗan bashi lokaci tukunna ya fara magana da kai, sannan ka masa wannan gyaran. Ko kuma in ma shawara zaka bashi, sai ka bashi shawara, ko in shawara zaka bata, sai ka bata shawara, ka ce mata, "Amma gaskiya hajiya, ya kamata ki dinga ansa gaisuwa mana, ranke daɗe, ya kina haka?" Tana ma iya baka haƙuri, sannan kuma ita ma ta yi ma wani gyara. Kaga an samu ci gaba. So matsalar da ake samu wurin chatting shine ba kwa sanin da wa kuke chatting. Ka je ka duba profile ɗin mutum, ka ga meye sunan shi, a ina yake, sai ka ji daɗin magana da shi. Amma wasu idan suka ce maka, "A an tashi lafiya?" ka ce lafiya, sai su ce, "To meye labari?" A'a, labari yana jarida Alaji, ko gidan rediyo ko gidan TV idan kana so ka gani. Amma ka zo kai ka ce mutum ina kwana ko ina wuni, in ya ansa ka ce ya baka labari, wannan ba tsari ba ne. Idan za ka yi chatting, ka je ka duba profile ɗin mutum, ka san meye sunansa, ka san a wani gari yake, saboda idan ma za ka yi magana da shi kana iya tambayansa, "Eh, ya garinku?" ko kuma "A ya makaranta?" Idan ma aiki yake, ka san yana aiki, sai ce mishi, "To a ina, ya aiki, ya kaza kaza?" Kaga daga nan sai ku samu ku san juna kuma ku zama abokanan juna. Haka ake chatting. Da fatan wannan shawara da na bayar za ta amfane ku. Sannan kuma ku kasance tare da ni, idan kuna da wata tambaya ku turo min, insha Allah zan ba da amsa. Ku huta lafiya.